Muhimmancin yin amfani da kanumfari ga lafiyar jikinmu, musamman ma ga mata. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a lokaci. Ana so ki samu kanumfari, ki bar shi ya yi kwana 2 zuwa 3 kafin ki sha. Kuma za ki zuba shi ne a roba kamar robar faro, sannan sai ki jiƙa shi da ruwa, sai ya koma kamar brown, wato launinsa ya canja ya dawo ruwan ƙasa-ƙasa. Ki sa cokali 3 na kanumfari a cikin wannan robar, sai ki bar shi ya jiƙu har zuwa kwana 3. Amfaninsa shi ne, na farko, kanumfari yana taimakawa wurin rage ciwon mara ga mai ciki da kawo haihuwa da wuri. Sannan kuma yana taimakawa wajen ƙarin ni'ima da kuma daɗi. In dai mace tana yin wannan, to in Allah ya yarda ba ta da matsalar ni'ima. Na biyu kuma, ki samu kanumfari, rake, jinja, idan da hali sai ki haɗa da zuma. Ki dafa rake da sauran kayayyakin amma ban da zuma na kamar minti 30. Idan kika sauke ya huce, sai ki murje ruwan raken ya fita a jikin shi, ki zuba zuma a ciki ki rinƙa shan sa. Yana matuƙar saukar da ni'ima kuma yana ƙara sha'awa da daɗi. Wasu ma sukan zuba mazarƙwaila a cikin dahuwar. Na uku kuma shi ne, ki dinga markaɗa kankana da kanumfari, ki zuba riɗi in kina da shi, sai ki niƙa shi sosai. In kin juye sai ki zuba isasshen madara ki rinƙa sha. Na huɗu kuma, ‘ya'yan goji, kabewa kenan. Suna ƙara wa mace sha'awa da daɗi. Akan busar da shi a daka a rinƙa sha da madara ko a dafa a sha da madara. Wasu kuma suna daka shi tare da busasshen ‘ya'yan kankana suna sha da madara. Yana wanke duk wani dattin jiki. Sannan ki dafa goji daidai wanda za ki iya shanyewa, sai ki sauke, ki zuba dakakken kanumfari, zuma da madara isasshiya, ki sha da yawa. Wasu kuma tace ruwan suke yi su sha, wato ki dafa shi da kanumfari, sai ki tace ki sha akai-akai. Duk wanda dai kika yi, duk wanda dai kika ga za ki iya, yana gyara jiki da fata, yana ƙara ƙarfin sha'awa da ni'ima da daɗi ga mace da namiji duka. Na biyar kuma shi ne kankana, yana ƙara sha'awa, ni'ima da daɗi. Ki dinga yanka ta har da wurin farin, domin akwai sinadarin da jiki ke buƙata a ciki. Za ki iya haɗa kankana, kanumfari da kokomba ki niƙe ki rinƙa sha. Na shida kuma shi ne cin kifi da shan farfesunsa yana ƙara sha'awa. Ki sanya kayan ƙamshi sosai a cikinsa kamar su tafarnuwa, kanumfari, ginga, girfa da sauransu. Ki ci, ki sha romon ya ishe ki. Cin nama mai romo-romo, amma wanda ya ji haɗin kaya kamar riɗi, kifi da nonon raƙumi. Na bakwai, tafarnuwa tana sanya mace juriya a lokacin saduwa. Yana kashe infection da cututtuka marasa adadi ciki da waje. Yana wanke dukkan wasu cututtukan ciki. Za ki iya sa ta a cikin abinci ko ki rinƙa haɗiye shi da yogurt. Bayan kin yanka ruwan jikinsa ya ɗan fito, za ki iya haɗiye babba guda ɗaya da yogurt mara shuga duk bayan sati 2 ki sha. Sau biyu a wata kenan ko sau uku. Idan ba kya so, akwai capsule na tafarnuwa kuma akwai man shi. Yana wanke duk cututtukan ciki da mara. Don haka kada ki yi sake da shi. Na takwas, yawan cin ayaba da yin lemonta da madara shi ma yana sanya mace juriya, kuzari da daɗi. Abarba yana gyara ƙamshin sperm da ƙara lafiya. Na tara kuma shi ne, ki siyi busasshen dabino, kanumfari, aya, za ki iya haɗawa da busasshen kwakwa, ki daka su ko ki kai a niƙa miki gari kenan. Ki rinƙa sha da zuma ko madara. Wannan yana daɗewa bai lalace ba. Sannan za ki iya niƙa su ki sha kamar kunu. Haɗin nan yana matuƙar wanke ƙoda da ƙara wa mace daɗi da ni'ima.
Sannan za ki iya haɗa aya, dabino, gyaɗar mata da mazarƙwaila, ki yi garin shi kina sha da zuma ko madara. Na 10, ki rinƙa shan zuma, kada ya rinƙa yanke miki. Hakan nan kuma yogurt ko nono. Ki rinƙa soya ƙwai, amma kada ya soyu sosai, da man zaitun da safe. Ki rinƙa cin zogale da shan ruwansa. Ki rinƙa yin miyar ugu ko alayyahu. Ki rinƙa dafa wake tare da kifi. Ki sa isasshiyar albasa, tafarnuwa da ganyayyaki. Ki rinƙa yawan yin salad ko kwaɗon duk wani ganyen da kika samu. Wannan kenan kaɗan daga cikin amfanin da kanumfari yake yi ga jikin mata da za mu iya kawo muku a wannan lokaci. Allah ya sa mu dace, amin. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran jama'a su amfana.